Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne, kashi na 42 na marubuciya Safiya, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. Jemun Home, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Honey, ko kin san jiya Huda a asibiti ya kwana? Subhanallah, me ya same shi? Duka ne mishi a gaban su Baba Isa, shine dalilin tashin hayaniyar jiya, har ya kira min mahaifiyata da sokuwa. Please Abdul, ka daina maimaita kalmar nan, bana jin daɗi. Na bari. Amma me ya faru ka dake shi? Hauka ya nemi ya yi min dan na ce ya fito min da 'yar uwata. Tunaninsa zan doku ne? Ai na so a ce cikin su Baba Nuhu wani ya shigo, wallahi da sai na sumar da shi. Abdul, baka da haƙuri, kuma ka sani idan mami ta ji ranta zai ɓaci. Wani danginmu sai ana tuna musu rashin mutunci tukunna za a samu lafiya. Duk da haka ka kiyaye, dan ba girman ka ba ne. Ba dan ba nai ba, koya masa hankali ne. Shiru ne ganin ba zai amsa laifin shi ba. Labarin wanda ya zo wurin motata na bashi, ya ce share munafukai, matsalar su ce. To Allah ya shirya su, amin. Sanda muka isa gida, direct ɓangaren sa muka nufa. Sallah na gabatar, na cire kayan jikina, na watsa ruwa mai zafi, na haye gado. Ko kaya ban nema ba. Ki sanya kaya mana, ba kya jin sanyi? Bar na haka, bacci nake ji kamar me. Ok, amma da kin ɗan sha yogurt sabida bebin cikin ki. Hararsa na yi na shige bargo. Duk magiyar sakin tashi na in sha don bana son shan komai. Hasali ma tashin zuciya ke damuna. Barci ne sosai domin sai ƙarfe 11 na tashi. Na arba da shi zaune gefe na yana latsa laptop. Honey, kin tashi? Saukowa ne na shige banɗaki ba tare da na bashi amsa ba. Kakarin aman da nake yi ne ya jiyo ya shigo a guje. Babu komai a cikina sai uban kakari nake, aman baya fitowa. Cikin gajiya na ɗago na faɗa a jikinsa. Me ke damuna? Na tambaye shi idanuwa na a kulle. Fitar numfashinsa na ji na ɗan zame a jikinsa. Sorry honey, an soma halittar baby ne shi yasa kika soma ji a jikinki. Sai yaushe za a gama to in huta? Yanzu kam dariya ƙyalƙyale da shi yana kallo na. Na Allah, meye na dariya daga tambaya? Ai wannan mugunta ce. Ni wallahi na tsani dariya, kai ma kanka ka sani. To na bar dariyar. Shikenan, fita zan yi wanka. Bari na yi miki, bana so, ni kuma ina so, sai yaya kenan? Langwaɓewa ne cike da kasala da gajiyawa, sabida ko doguwar magana bana so. Shi ya taimaka min ne wankan, na fito ina haɗa hanya. Yunwa da jiri tare da zazzaɓi duk sun haɗe min. Doguwar rigar da na gani gefen gado ajiye na zura. Na fito hanya falo. Babu kowa a falon sai motsin mai aiki a kicin. Dining na nufa, baƙin shayi na haɗa a ɗan ƙaramin kofi. Na zuba Milo mai yawa. Ban sa siga ba don bana so. Kurɓa nake yi sabida yanda nake son zafin shayin. Sai da na sha rabin kwaf sannan na ajiye, na soma buɗe containers ɗin da ke wurin. Da soyayyen Irish na janyo gabana. Yadda nake ci tamkar wacce ta shekara bata ga abinci ba. Sai da na ji zuciyata na tashi sannan na dakata, na ɗauki sauran tea ɗin na shanye. Na jingina da kujera, idanuwa na a lumshe. Sai gumi nake saukewa. Barka dai Mrs. AA, Allah ya yi wa baby albarka tunda ya maida mai wasa da abinci a titi. Kallon shi ne kaɗan na kuma maida idanuwa na na kulle ina addu'ar kada in yi amai dan yanda nake jin zuciyata tana tashi. Honey, na tashi zaune sosai ina kallon shi ba tare da na amsa ba. Ya haƙuri, kai na gyaɗa mishi. Amai kike ji ko? I, na amsa cikin muryar kuka. Taso ki dawo nan ki zauna. Girgiza kai ne ganin ya taso ya sa na miƙe ina kulle bakina tare da dakatar da shi da ɗaya hannun. Amma bai sa ya tsaya ba, yana kamo ni na janye na fice waje da gudu. A bakin falon na durƙushe, kaf abin da na ci sai da ya fice. Kuka na fashe da shi ina kiran momi na. Sannu, za ki samu lafiya ni da yardar Allah. Yaushe? Kwanan nan. Juya kai ne gefe, mai aikin Hajja ta kawo mana ruwa na wanke baki. AA ya kawo ni muka dawo falon. Ta gyara wurin. Ya zaunar da ni a saman kujera mai cin mutum biyu. Wani baƙin shayin ya kuma haɗo min, ko kallon shi ban yi ba saboda gani nake idan na sha wani aman zan yi. Ina ga sai fa an ɗaura miki drip, jikinki ya saki da yawa.
Ban amsa mishi ba, na zame na kwanta. Ba jimawa bacci ya ɗauke ni. Ko da na farka a ɗakina na ganni cikin bargo. Sake gyara kwanciyata ne. Sannan anti, yau wani sha yaushe kika shigo? Tun ɗazu ina asibiti, ya kira ni, yanzu drip zan ɗora miki. Sai a sanya maganin tsaida amai, insha Allahu da ya ƙare aman zai yi sauƙi. Ok, amma ba ni tea, kada ki sa madara da siga. Sannan anti, insha Allahu duk zaki daina jin wannan abun, Allah ya sa. Tana gama sanya min drip Hajja ta shigo. Fadimatu, sannu kin ji? Haka mata ke fama da ɗawainiya yayin samun ƙaruwa. Allah ya raba ku lafiya ya ba da rayayye mai albarka. Amin, Nisha ta amsa. Ni kan kunya ce ta ishe ni domin bana so ana cewa ina da ciki. Sai duk ta jin kunya. Mamun ku na tafa cikin satin nan ita da 'yar uwarta. Idanuwa na zaro. Lamarin ki Fatima mai girma ne gare ta, duk ta ruɗe sanda Abdulahad ke sanar da ita baki da lafiya. Sannan tana son sanya yaron babanku Ismail manaja a sabon kamfanin ku. Kai mami da son faranta wanda suke maƙiyanta take. A'a Aishatu, yaron Ismail daban yake cikin su, mahaifiyarsa tana nuna wa mamanku ƙauna. Zamanin zaman su tare haka take nuna mata so sosai. Haka mijinta bai da aibu, saboda duk rigimar da ake yi bai shiga ciki domin ba da ‘yanci. Dan shi kaɗai mamansa ta haifa ta bari. Ya rayu cikin ‘yan uwansa shi kaɗai. Abbanku ke ɗebe masa kewa, yanzu haka shi ne kaɗai yaronsa ɗaya, Abdulrahim. Ya girma Abdulahad, yana da ilimi sosai, aiki yake yi da wani kamfani. Shi ya sa mamanku ta ga ya dace ya zama idanuwanta a nan kamfanin. Allah ya taimaka, amin ta amsa. Bayan ta fice na dubi Nisha wacce ta zuba tagumi. Amma BA Basir Restaurant na Momin Twins ne ko? I, duk tare aka buɗe su da sabon kamfani. Masha Allah, abin ya yi kyau. Ai mijinta na ta kula fitin a bashi kula da shi saboda zalama. Ya AA ya ce har abada wannan zancen ba zai yiwu ba. Yaya Abdulrahim shi ya ba riƙon kamfanin. Ban jin ya san da zancen ma. Ni kam sai na ji hakan da mami za ta yi ya burge ni domin ta nuna halacci da ƙauna. Ni kam mami haushi ta bani dan bana son abin da zai riƙa haɗa ta da zuri'ar mu. A'a Nisa, ku daure kuna kau da kai ga abin da ya wuce, sai fahimtar juna ya samu muhallin zama a tsakaninku. Ko me suka yi muku, dangin Abba ne, mutumin da ke da muhimmanci a rayuwarku. Ba zai so a ce hakan na faruwa tsakaninku ba. Please ki cire komi ki mika wa Allah lamarin, dan shi ne masanin dukkan komi. Shikenan Anty Batul, Allah ya ƙara mana haƙuri. Muna hira har bacci ya kuma ɗauka ta. Ganin haka Nisha ta shirya ta koma bayan ta tabbatar komi normal. Sai da ya ƙare na cire. Hajja ce ta haɗa min ruwan wanka mai zafi. Sosai na ji daɗin jikina, na nemi mai aiki da ta yi min tuwon masara miyar yauƙi. Abdulahad ko da ya fita tare gidansa Abdulra'uf ya nufa, a ƙofar gidan ya tsaya ya kira shi. Ba jima ya fito suka wuce gidan su Mama Indo. Nan ma ba su ɓata lokaci ba suka ɗauki su twins. Dan Allah abokina ka kai su har gaban mami da kun isa. Kada ka damu wannan a rubuce yake, kafin isa masauki na sai na kai mata su. Na gode, ba komai, yi wa kai ne. Yaushe za ka dawo? To gani nan dai, dan aiki ne mai muhimmanci suka turo ni. Ok, maybe har mu dawo ma mu same ka. To sai dai yanda hali yayi. Allah ya ba da nasara, amin. Sai da ya ga tashin sannan ya dawo. A masallacin unguwar ya sallaci azahar sannan ya ƙarasa gidan. Yana cin abinci wayarsa ta ƙara. Ficewa harabar gidan yayi sannan ya ɗauka. Yallaɓai, ka zo sabida tsohon nan ya ishe mu da rigima, duk ya tada mana hankali. Ba ku koya mishi hankali ba ne. Yallaɓai, ka yi haƙuri, oga ya hana a taɓa shi, da alama sun san juna. Ok, ina zuwa. Bai koma ciki ba ya fice zuwa station, tare da ofishin DPO ya nufa. Alhaji Abdulahad, barka da isowa, da fatan kana lafiya. Lafiya lau. Na ga Alhaji Isa da saƙonka amma na hana a yi hakan sabida ba girman ka ba ne. Shi mutunci madara ne, yayan mahaifinka uba ne gare ka. Ko me ya maka ka bar shi da halinsa, duniya ce, zai girbi duk abin da ya shuka lokacin da mutuncinsa ya gama zubewa. Amma yallaɓai, wanda ya nemi a kashe ni kana ganin ya cancanci na yi wa alfarma? I, sabida ya taka matsayin da dole a yi masa don samuwar mutuncinka. Ka bar shi da Allah, na tabbata kunyarka ba zai bar shi ya sake yin yunƙurin aikata wani abu mara kyau a kanka ba. Shikenan, a sake shi, amma yaran nan a tabbatar an hukunta su. Wannan wajibi ne don gobe za mu tura su kotu.
Duk da su ma sun amsa laifinsu. To ya za ku yi da sunan Baba Isan da zai fito? Ai ya ƙi amsawa shi ya turo, sannan yaran suna tsoronsa. Suna tsoronsa daga gani. Shikenan, na gode, ni zan koma. Mu je ka ga baban mana. No, in na je komi zai iya faruwa, bana son ma mu haɗu ko a gida. To shikenan. Yana fitowa motar Baba Nuhu na shigowa, ko kula shi bai wuce abin shi. Alhaji, ka ji tsoron Allah, wallahi yaron nan yana da mutunci. Ya samu tarbiyya managarciya. Da a ce wani ne ko me na tsara masa ba zai saurare ni ba. Amma ka ga shi cikin sauƙi ya janye miƙa ka gaban alƙali. Na haka ka kiyaye. Dan idan ka sake aikata wallahi babu ruwana, dan ba zan iya sake warwarewa ba. Ina ganin kimar yaron fiye da zatonka. Shiru su Baba Isa suka yi har DPO Hassan Albashir ya gama wa'azinsa, wanda da alamu Baba Nuhu kaɗai ke fahimta. Dan Baba Isa ya yi nisa cikin tunanin abin da zai yi wa AA ya wuce takaicin kwanan da ya a bayan kanta. Bayan la'asar ya ɗauki Mama Indo da Anti Bilki zuwa babban gida. Ɓangaren Baba Nuhu suka sauka. Aka cika falon ganin Mama Indo na tafiya da ƙafafuwanta. Sosai 'ya'yan uwanta suka nuna jin daɗinsu, haka matan wasu sun nuna, wasu kam ta ciki na ciki. Bayan sallar magariba iyaye maza da mata da manyan yaransu maza suka zauna a babban falon da suke zama don warware matsalolin da ya shafe su. Bayan addu'a ga samuwar lafiyar Mama Indo, wanda Baba Ismail ya buɗe taron da shi, sai Baba Ali ƙanin Baba Nuhu ya amshe da jajantawa akan abin da ya samu Anti Bilki da mijinta Hud, wanda yake kwance yana jinyar hannunsa da ya samu matsala. Daga nan kowa ya tofa albarkacin bakinsa. A ƙarshe aka nemi da Abdulahad ya fito ya yi bayanin yadda aka yi ya gano 'yan uwansa. Ba ɓata lokaci ya fito, idanuwansa akan Baba Isa wanda ke jifansa da kallon tsana. Murmushi ya saki ya shafi gemunsa tare da cije gefen bakinsa, ya kuma soke kallonsa akan Hudu wanda kansa ke sunkuye da hannu sanye da filasta. Nan ma murmushin ya saki, sannan ya motsa yatsunsa cikin maganarsa mai cike da ƙasaita ya soma bayani. Kamar yadda kuka sani, masu garkuwa da mata sukan kira mijinsu, ganin bai da niyyar biyan su yasa suka nemo ni. A yau da safe kuma take na amince na biya kuɗaɗen, na amso ta da yaranta. Twins na tura su wurin da ake ƙaunar su. Ita kuma ga ta nan na dawo mishi da ita, na bar ta cikin tsaron Allah, domin shi ne wanda yake kare bawansa. Sannan a ja masa kunne, idan ya ci gaba da wulaƙanta ta lallai zan sake koya masa hankali. A ƙarshe ina farin cikin sanar da ku ɗiyarku Nisha ta samu mijin aure ba da jimawa ba. Mahaifansa za su zo ganawa da ku don tsaida maganar aure. In na yi laifi ku gafarce ni, na bar ku lafiya. Yana faɗa haka ya isa gaban Mama Indo ya kama ta suka fice. Suna dab da isa wurin mota, Anti Bilki ta iso cikin sassarfa. Kallon ta ya ta maraice. Wani abu kuma kike so Maman Twins? Ya ambata cikin kulawa. Mu je ka sauke ni a gida, ba zan iya zama a nan ba. Ke da zaki yi jinyan mijinki? Broda, na ce mu je, bana son zancen banza. Afuwa anti, amma ba zan kai gida ba, sai dai mu wuce gidan Hajja tare. Mu je can ɗin. Mama Indo na jin sai murmushi take domin launin da ta hango a idanuwan Baba Hudu ya faranta mata rai. Tashin motar su ya dada mafi akasarin iyayen nasa hayyacinsu. Mamaki ne ya ishe su na ganin yaron cikinsu yana nuna musu isa tamkar shi ya haife su. Babban yaya, ya kamata a ɗau mataki akan iskancin Abdulahad. Ta yaya zai maida mu tamkar bal yana shurawa duk inda ya so? Wallahi da sake hakan ba mai yiwuwa ba ne. Dan na bar su su da ubansu? Faɗa masa da mai sunan malam. Dan in na yi magana sai a ga na fiye masifa. A'a Isa, ba wanda ke cewa haka nan. Sannan ko me Abdulahad ya yi, ku ne kuka ba da mu, domin da kun cire idanuwanku akan dukiyarsu da raini bai shigo tsakaninmu ba. Shiru falon yayi don kowa ya san magana Baba Nuhu ya sakarwa Baba Isa, saboda duk cikinsu shine mai burin mallakar dukiyarsu ko ta tsiya. Ni dai duk da ba a kasa da ni ba, abin da ya kamata da ku shine ku yi watsi da gabar da ba ta da tushe, ku gyara mu'amalar ku da Hajiya Zulfa. Inda hali ku nemi yafiyarta, hakan zai daidaita komai har auratayya ta ci gaba da kulluwa tsakani bisa salama. Amma irin wannan lamarin ban jin Abdulahad zai amince da auren 'ya'yanmu. Da yawa zukatan sun aminta da zancen Hajiya Maryam matar Baba Nuhu. Shi asuwa da zai sa a yi dole, to ba za a nemi sulhun ba, kuma aure ne sai ya auri Zainab. In ya so ranar da ta tare ya kashe ta, ƙarshen ƙiyayya kenan.
A'a yaya Isa, a dai duba lamarin. Girma fa ya kama mu, bai dace a zuri'ar mu a riƙa jin mu manya mu muke fito da wannan gabar ba. Dama ai tuni na gano inda ka dosa Ismail. Ka nuna muna tare amma kai da iyalanka 'yan fadar Zulfa'a ne. To shikenan ya, tunda haka kace na amince ina tare da ita, sai me? A fusace Baba Isa ya tashi zai doki Baba Ismail. Baba Nuhu ya daka mishi tsawa. Kai Isa, bana son hauka. Magana ta ƙare. Duk wani kace na ce ya kau, insha Allah mu za mu zauna da Zulfa a samu maslaha. To ban da ni kuma tare da iyalaina ba ma cikin zaman. Kowa Baba Isa ke bi da kallo ya tashi ya fice, iyalansa suka rufa mishi baya. Daga nan duk wanda ke goyon bayansa ya fice, aka bar Baba Nuhu, Baba Ismail, Baba Umar tare da Baba Ali da iyalansu, wanda hakan ke nuni da su ne kaɗai suke neman sulhu da Mami. Sauran kuwa sai gyaran Allah. Alhamdulillahi da na samu magoya baya. Insha Allahu zuwa gobe zan neme ta a waya mu fahimci juna kafin mu je da kanmu. Domin na gane gaskiya rayuwa ba ta da tabbas. Hassada da ƙyashi ba abin da yake sanyawa sai taɓewar rayuwa tun a duniya. Wallahi haka ne babban yaya, Allah dai ya yafe mana kurakuranmu. Amin Umar. Haka zaman ya watse cikin rarrabuwar kai wanda Baba Isa ya kwashi jama'a mafi rinjaye. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.